Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
‘Yata, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu inna.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya Fatima jaririya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya ɗawainiya da wahala. To Allah ya baki lada, kin ji ko?
Amin ya
Allah ya baki lada. Ai na so ƙwarai in karɓi Fatima. To ba ni da mai shayarwa ne a nan kusa. To da suwai ba ma na so in karɓa in ba. To sai muka yi tunani, muka zauna muka yi shawara ni da Sili. Suwai ba a gidan wani take, auren wani take. Ba zai yiwu a ɗauki ‘ya a je a kai mata ba, ya zo ya zame musu matsala da mijin ko da ‘yan uwan mijin. Akwai matsala ga nata iyalin. To kuma dama kuke da alhakin ma riƙe ita wannan jaririya. To alhamdulillahi, tun da gashi tana hannunku, sai muka shawara ɗin mu haƙura a bar muku. To amma dole Fatima tana da buƙatan wasu abubuwan wanda ke kika fi mu sanin yanzu me kike buƙata wanda za a yi muku.
Haba inna, yanzu dan na riƙe 'yar gidan Anti Laila, 'yar uwata ce, sai an nemi a bani wani abu.
Sam sam, ba ana nufin cewa ko a biya ki lada ko na ladan ki na gurin Allah. Dole ɗawainiyarta mahaifinta tunda yana raye shi zai ɗauki nauyin aiko da abubuwa, duk abin da yake buƙata. Ko ku mun waya ko a zo a karɓa ko a gaya wa shi Silan sai ya aiko. Amma ai shiru haka ai bai dace ba. Dole tana da buƙatan abubuwa wanda ku ka fi mu sanin menene yarinyar nan tafi buƙata. Ko ba haka ba ne? Ai hakkinsa ne shi ya kyautata muku, ya kyautata yarinyar nan, hakkinsa ne duk abin da yarinyar nan ta buƙata. Da idan ta kuka ma za a san me take faɗa, da sai ki bugo ki faɗa a gaya mishi ya je ya kai miki. Ko ba haka ba ne? Amma ke da ke riƙe da ita ke kika san menene kuke buƙata. Ya zama dole wajibi ne akan tsaye mata.
Wallahi inna, ba ma buƙatar komai. Sai addu'a.
Aisha, ba abin da inna take nufi ba kenan. Abin da inna take nufi shine, kin ga mu ke da hakkin kula da wannan yarinya. Gashi kun ɗauke mana mafi girma a cikin ɗawainiya shine renon wannan yarinyar. To tunda kuna reno, iya wannan ma ya isa, bai kamata kuma mu ban muku hadda nauyin abin shayarwarta da abubuwa na yau da gobe da take da buƙata ba. Misali, ko famfas hajiya, ko famfas inna, idan aka ba su da shi ai aiki ne. Saboda haka shi yasa muka zauna muka yi shawara ni da inna, muka ga ya kamata a ce mu kirawo ki tunda ke kike kula da yarinyar nan. Idan na je na samu mama da baba na ce musu ga abin da zan yi, cewa za su yi a bashi. Dali sai muka yi shawara da inna muka ga abin da ya fi dacewa shine tunda ke ɗin nan kike kula da yarinyar nan, bari mu kira ki mu ga yadda za a yi mu tambaye ki abubuwan da yarinyar nan take da buƙata domin mu baki ki je ki ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarta. A ki haƙuri, ba wai maganar biya ba ne ko maganar wai ba za a iya ba ko a gida su Alhaji da mama ba su iya ba. A'a, kawai abu ne da in ya zama hakkinka ya kamata a ce ka ɗauki ɗawainiyan abin da hakkinka ne, kar ka ɗora wa wani. Wannan shine dalili.
Wallahi dai mu ba ma buƙatar komai.
Ina fa zai yiwu. Kawai dai tunda kin ji nauyin faɗa ba za ki iya faɗa ba, kuma kila a gida an kafa miki doka cewa kila kar ki yarda da duk abin irin wannan abubuwan in an tambaya. To mu mun san abin da za a yi, ba za a sake tambaya ban Allah da sai dai ku gani an aiko, ko ba haka ba ne? Allah ya ji kan Lela, ai Lela kullum cikin yi mata addu'a nake. Ba abin da za mu ce da Lela sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya sa tana aljanna. Dan yarinya ce mai halin kirki. Sai daga baya na fuskanci haka, daman can ruɗin sheɗan ne da ruɗin ƙawaye. Amma ba halayya ta bace sam sam abin da ta aikata a can baya. Kuma Allah ya yafe mata. Allah ya raya abin da ta bari, Allah ya raya mana Fatima. Ke kuma ba ta bakin ki za mu biye ba, ki ce ba ki buƙatar komai. Daman ba za a baki ba ne don a biya ki, kamar yadda na faɗa. Za dai a kyautata kuma kawai dai za ma ki ga abin da za a yi. Kin ji ko? Za a aiko miki insha Allah. Allah ya baki wuyan ɗauka, ya baki wuyan riƙe.
Daman inna a gida ne aka ce in zo in karɓi makulli, akwai abubuwan da zan ɗauka na Anti Laila.
To ba damuwa. Kin gansu ma a nan kusa da ni. Gashi. Yawa, sannu ko? Sannu da aikin lada, kin ji? Allah ya baki wuyan ɗauka. Yawa, sannu yarinyar kirki. Ki gaida gida. Kai, Allah ya ji ƙan Lela, an yi rashi fa. Sai dai ba da za mu yi da ikon Allah.
Gaskiya.
Tunda abin da Allah ya kaddara mutum bai isa ya ja da ikon Allah ba, kuma kowa akan lokaci yake. Sai dai mu ce Allah ka ba mu sa'a.
Amin.
Eh, tasu ta wuce, ta mu ce bata zo bata wuce ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
An yi rashi.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, Amina. To, ni tafiya zan yi, zan tafi gida. Kin ga na yi kwanaki a nan. Kuma can mutanen can suna ta bugo min waya, suna so su zo min ma gaisuwa. Wasu suna so su zo nan ma na dakatar su. Na ce kar su sha wahala, su bari in na koma can sa zo su yi min gaisuwa. Gaisuwa duk inda mutum yake aka yi mishi. Ta yi, ta wadatar. Kuma abin da nake so in gaya miki shine, kin ga dai halin da Sule yake ciki tun da aka yi rasuwan nan. Ya kasa sakewa sake walwala, na ga ke ma har kin dan shiga damuwa. Kin ga na ga kin dan shiga damuwa, to ki cire taki damuwar. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ki kawo natsuwa, ki ɗora a kanki. Ki rinƙa lallaɓa Sule. Ki rinƙa yi mishi magana mai daɗi da wa'azantarwa har Allah ya sa wannan abin ya lafa a zuciyar shi. Kin ji ko? Kin san mu mata duk da wannan ba ta raye, amma sai ya ɗan so saki saboda damuwar da kika ga ya shiga da yawa da yawa. Kin gane ai, duk na san irin wannan. To ki yi haƙuri, ki danna taki damuwar har sai ya dawo ya daidai. Duk da na san ke ma kina cikin larurar laulayin da kike fama da shi, ba wani ƙoshin lafiya ce da ke ba. Ba wani daɗin jikin ke ji ba, amma hakan za ki daure. Ki ta ba shi haƙuri, ki ta lallaɓa shi har sai ya ware. Kin ji ko? Dan Allah, kar ki biye mishi da fushin na fushi ko kuma ki rinƙa yawan kuka cewa kaza kaza. Halin da yake cikin haka, mace ita take zama uwa, ta zama uba, ta zama ita ce gaba ma. Kin gane ai?
Na gane.
Yawwa, kin fuskanci me nake nufi. To abin da nake so ki wasala kenan dan Allah. Kin ji ko?
To ina Kar ki damu insha Allah. Zan iya bakin ƙoƙari na.
Yawwa, in na je ba wani Yawwa, ni ma in na samu kamar sati 2 ko zuwa na uku zan juyo in zo in ga halin da yake ciki.
To inna insha Allah.
Yawwa, kuma za mu rinƙa waya, kin ji ko?
To inna
Sai mu rinƙa waya, kuma duk halin da yake ciki in kin ga yawa duk da haka ki buga min waya ki sanar da ni.
To inna.
Yawwa Amina.
Zan gaya
Ki yi haƙuri. Yawwa, ki lallaɓa shi da Allah.
To inna ba matsala, zan yi iya bakin ƙoƙari na.
Yawwa. To shikenan.
In Allah ya yarda.
Na gode. Allah ya albarka.
Amin.
Allah kuma ya baki lafiya, kin ji?
Amin.
Yawwa, na gode.
To.
Sannu.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake.
Da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Menene?
Ina nan da ina ta zo gidanmu. Mun zauna muna ta hira da ita, tana ta bani labari. Sai take ce min wai tana bani labari akan Saratu.
Akan Saratu?
Take ce min wai Saratu, wai kar in ƙara yarda da Saratu ko da za ta dawo jikina kaza da kaza irin dai haka. Sai nake ce mata haba ai ma babu ma abin da zai ƙara faruwa irin haka tsakanina da Saratu. Yake ce wai Saratu wai har asiri ta yi ma ta ke sa ka goge-goge. To muna cikin magana haka kawai mama ta shigo, sai suka koma magana da mama. Ya sa na ce to ya ka faɗa min shi ka ce dai ka dawo ɗan.
To bari ki ji, ni Saratu bata sa bata yi min asiri ba. Inna ta yi wa asiri ta sa inna goge-goge. Ni kuma na ga na zo tarar da inna tana yi, ban ji daɗi ba na karɓa. Amma tunda ma dai son kike ki ji labarin, tunda ta ce bata gama miki ba. Bari in faɗa miki labarin amma a taƙaice ki ji me ya faru. Baki fi ni lissafi.
Saboda ni?
Saboda zan zama maraya wadda zai samu rashin kulawa a fannoni da dama.
Ka ganka ko za ka fara kenan.
Kin san fa ke daga an ɗauko wannan magana to tuni emotion ɗinki sai ki canza. Sai a nemi nutsuwarki gaba ɗaya ya ƙwace. A kin san me, sweetheart? Da za ki bar aikin nan, da sai na kowa jin daɗi a duniya.
Na ƙi waya. Haka kurin na bar aiki ka yi min wayo.
Oh, auto wayo ne ma, ba na guguna. Allah ya kyauta, kin gani bari in sauri in tafi kake ɓata lokaci. Kin san in ke aka ɗauko wannan maganan ki riga jero maganganu kenan. Kada in yi latti. To, sweetheart, ina ganin fa sai in ce miki asubahi ta gari ko kar in yi latti.
Ni baka mun ba. Baka mun ba.
Mene? Love you.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar a kullum nakan zo a duk ƙarshen season na ɗan yi wasu jawabai tsakanina da masu kallo sabida mu ɗan tattauna akan abubuwan da suka faru a baya da kuma wadda za su zo gaba. Kamar a wannan season ɗin na 10 a shirin Zaman Aure, za mu ga yadda ya zo da canje-canje da dama kuma ya zo da abubuwa masu tarin yawa. Ɗaya daga ciki shine mace da Sule ya fi so a duk cikin matansa da ya aura ta mutu, Laila. Na ga comment da yawa daga wajen masu kallo wadda suka nuna ba su ji daɗi ba da wadda suka nuna kamar shirin ya zo ƙarshe ne da Laila ta mutu.
To, kamar a kullum nakan ɗauko waɗannan jawaban ne saboda wasu waɗanda suka sani suka manta da wadda kuma basu sani ba su sani. Shirin Zaman Aure mun ƙirƙire shi ne domin nuni ga irin matsalolin matan aure, ba mun ƙirƙire shi ne saboda wata jarumi ko wani jarumi a ciki ba. Saƙo shine target ɗinmu na wannan shirin Zaman Aure tun daga season 1 har season 10 nan da muka yi. Saboda haka mutuwar Laila baya ɗaya daga cikin koko yake nuni da an gama shirin Zaman Aure, sai dai zaman ma aure ya ƙara ɗaukan wani salo daban wadda zai zo kuma da saƙonni da dama daban. Wadda muke bawa masu kallon mu haƙuri, duk da mafi akasari a ciki akwai waɗanda suke son Laila a matsayinsu na jarumata, wadda kuma mutuwa ya zo ƙasa London ya ɗauke ta, wadda a ƙarshe sai zaman makokinta ake yi a wannan shirye-shirye. Muna mai baku haƙuri 'yan kallon mu waɗanda masoyan Laila ne da a yi haƙuri da abin da ya faru. Labarin shirin haka ya zo, kuma dole haka za mu ɗaura shi ba tare da don mun ga yawan masoyan mutum ko a'a ba. Shi labari tun farko dama daga sanda ka fara shi kakan kai shi ƙarshe, akwai labarin tunanin ƙarshen labari. Saboda haka idan script ya zo da haka, babu yadda za mu yi, kamar yadda idan ƙaddara ya zo wa mutum a rayuwa zai mutu, duk sanda kake masa haka za ka haƙura ka kuma ɗora rayuwarka, ba za ka ce za ka mutu ko ka haƙura da rayuwa saboda ya mutu ba. Wannan shirin haka ya zo kuma haka Laila ta tafi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna ƙara jan hankalin masu kallon mu da mafi akasarin masu bibiyan wannan shirin ba su subscribing wa channel ɗin Bifa Studios ba. Idan kuna son ku ga shirye-shiryen nan kai tsaye, kamar masu tambayar mu a Facebook, kamar masu tambayar mu a waya suke cewa ba a ɗaura ba ne, za ku ga link below ɗin nan. Idan kuka danna kuka yi subscribing wa channel ɗin Bifa Studio, kuka danna ƙararrawa, duk lokacin da shirin Zaman Aure zai zo, to kai tsaye YouTube za su sanar da ku wato an ɗaura wannan sabon shiri, sai ku je kuma ku kalla kai tsaye ba tare da kun tambaya ko wani ya ba ku labarin an ɗaura sabon shiri ba. Muna godiya da soyayya da kuke nuna wannan shiri na Zaman Aure, kuma insha Allahu muna nan mun dawo da ƙarfinmu, za mu ɗaura labarin kamar yadda muka saba a baya, za mu ci gaba ba tare da tsaye-tsaye ba. Ina yi muku godiya matuƙa da nuna irin soyayyar da kuke wannan shirin, kuma muna jin daɗin yadda kuke turo mana saƙonnin gyare-gyare wani lokacin da shawarwari, yana taimakawa sosai wa wannan shirin. Na gode, ni ne naku Ahmad Ebifa Sile ɗan inna a shirin Zaman Aure, kuma mai ba da umarni, mai shiryawa na wannan wato ƙayataccen shirin namu na Zaman Aure. Bisalam.
Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.